Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 13 ga watan Afrilun shekara ta 2024, wanda ya zo daidai da 4 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Yadda wani almajiri ya fille wa ɗan shekara 6 kai a Kano. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fara gudanar da bincike kan al'amarin da ya biyo bayan zargin fille kan wani ƙaramin yaro ɗan shekara 6 da wani almajiri ya yi a ƙauyen Kanwa da ke ƙaramar hukumar Madobi. Rahotanni dai sun nuna cewa almajirin mai shekaru 22 ya kashe yaron ne a kusa da wata makarantar firamare kafin ya cire masa kai. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Usaini Gumel, ya shaida manema labarai cewa almajirin bayan ya yanke wa yaron kai ya jefa kan yaron a cikin wani masai. To, an wayi gari dai da wannan labari ne da ke cewa wasu masu ruwa da tsaki suka lura cewa sun ga wani yaro a wannan ƙauye da wuƙa wanda suka ga alamun jini a jikin wuƙar kamar na ɗan adam. Haka ne ya sa suka zarge shi, abin da ya sa 'yan unguwar suka cafke shi, suka tashe shi gaba, suka tusa shi a gaba, suka ga gangar jikin mutum, inda ya amsa shi ne ya kashe shi. Bayan da 'yan sandan suka je shi ne ya ja su ya kai su inda ya wurgar da kan, inda suka ga yaron, in ji kwamishinan 'yan sandan na jihar Kano. Da 'yan jarida suka tambayi kwamishinan inda iyayen yaron da aka kashe suke, ya ce iyayen wannan yaro da aka kashe suna nan a cikin garin Kanwa, kuma ba yadda za su yi face su rungumi ƙaddara, kuma fatanmu shine muna yi musu ta'aziyya kuma Allah ya ƙara musu haƙuri. Kwamishinan ya ce almajirin ya kashe yaron, amma sai dai ya zama kamar kurma, bai amsa tambayoyin da aka yi masa ba, balantana su gano waɗanda ke da laifi ko alaƙa da laifin da ya aikata. Lokacin da aka kama almajirin da cewa asirinsa ya tonu, baya iya magana ko kuma baya iya kammala magana saboda dukan da aka yi masa kafin zuwan 'yan sanda. Allah ya sa a lokacin da 'yan sanda suka je wurin ba a riga an kashe yaron ba, sai da muka kai shi asibiti inda likitoci suka fara aikin ceton rai a kansa. Sakamakon haka ya sa ba mu iya ƙarasa masa tambayoyi ba, daga bisani kuma sai rai ya yi halinsa, in ji kwamishinan. Kwamishinan ya ƙara da cewa da damuwarmu 'yan sandan jihar Kano shine ɗaukar doka a hannu da mutane ke yi, wanda hakan ke sa samun bayanan da ya dace, wanda ya sa hakan baya sa mu samu bayanan da suka dace kuma da muke buƙata wajen binciken laifuka. To, idan muka ƙetara fagen wasanni, za ku ji cewa da alama Manchester City na son Lucas Paqueta saboda yana son barin ƙungiyar West Ham a kakar na wasan nan, amma sai dai idan an kammala binciken da hukumar ƙwallon ƙafan ke yi kan zargin karya dokar caca da aka yi wa ɗan wasan na tsakiya na Brazil mai shekara 26. City na shirin kashe fam miliyan 120 domin sayo ɗan wasan tsakiya na Jamus mai taka leda a Bayern Munich, Jamal Musiala mai shekara 21. Liverpool na shirin ɗauko ɗan wasan gaba na Ingila mai taka leda a Sporting Lisbon Marcus Edwards mai shekara 25 da mai tsaron gida na Portugal Gonçalo Inácio mai shekara 22. Inacio mai shekara 22. To, duka-duka takaitattun labaran duniyar a nan suka kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.